Lafiya lau, lafiya lau.
Ya hanya. Madalla.
A me ke tafe da ku?
Da ranka daɗe, mu ne mutanen garin Sandirja wanda dagacin da ya rasu.
Na'am.
Shine muka zo mu shaida maka an zama haka ba shugaba ba yi da daɗi. Mun ga an kwana biyu an share makoki. Shine muka zo a tura mana abin da ya ga ya dace, a tura mana wanda ya dace. Kuma dai tunda dai ku ne manyan gari, a dole mu sanar da ku, ba a zauna gari ba shugaba ba. Zama abin da muka zo.
To, Wallahi na ji daɗi.
Allah ya baka lafiya. Na godiya.
Kamar kuna cikin zuciyata. Kullum da ku nake kwana, da ku nake tashi. Amma in Allah ya yarda, nan ba da daɗewa ba za a turo muku.
To godiya muke ranka daɗe.
An duba. Turo muku nan ba da daɗewa.
Eh, gwara a tura ɗin.
Eh, gaskiya.
Ranka daɗe.
Eh.
Eh, gwara a tura ɗin.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Wannan ai daidai ne.
Eh.
Wannan abin da za a yi ya kamata ya yi gaggawa tura.
Insha Allah.
A yi gaggawa tura.
Za a turo. Madalla.
Madalla.
To madalla.
Allah kiyaye, Allah ya kai ku lafiya dai, Allah ya kai ku lafiya.
Madalla. Ku ne ku je da niyyar dai ko a turo ko kuma a zo a zaɓa a cikin ku. Amma dai turowar ma dai shi ya fi ƙarfi. Madalla.
Ranka yadda, wannan fa abu ne wanda sai an zauna an yi tunani.
Madalla.
Ranka yadda.
Eh.
Shi fa wato in za a ɗora ɗan adam nauyi sai an tsaya an yi tunani, an yi lissafi, an duba, ba a kawai a ɗauki haƙƙin mutane a ɗora wa mutum an bincika.
Ya gaskiya.
Wannan gaskiya.
Gaskiya. Ai ko ranka da kai dai ra'ayin ka kai kuma ka san wanda ya dace. Amma ya kamata a tura mutanen nan dai cikin gaggawa.
Ko kuma a naɗa wani a can dai.
Ya to amma dai tura ya fi amfani.
Eh, ga haka.
Dan in ka tura din kaga dai hannunka ne.
Ibro, Allah ne kaɗai ya san mai amfani, abin nan a ɓoye yake ba.
To.
Abin da dai za a yi ɗin, zan yi nazari in duba.
Yawwa.
In ga wanda ya kamata.
Amma dai ranka ya daɗe, maganar nan.
Eh.
Tura ga me ya kamata ko kuma ni me ya kamata a yi.
Magana kenan.
Yawwa.
Iya na yi za tura.
A tura ka?
Iya na yi za tura.
To zan duba, za a tura ka. Ba komai.
Eh, ranka A huta lafiya.
Madalla. Madalla.
To madalla.
Madalla.
Madalla ne.
Madalla.
Ya ni ma zan wuce.
To sai mun
Sai Allah ya kiyaye hanya.
Madalla. A ni ma ba yanzu zan tafi ba. Ai ranka daɗe, ai ka san shi ba zai ji daɗin maganar ta ba.
Eh.
Eh, saboda ka san Allah ya albarkaci duniya da malamai barkatai.
Eh.
Duk garin da ka gani sai ga malamai ba ɗaya ba biyu ba. Da haka shi ba zai ji daɗi ba, ba shi za a tura ba.
Eh, haka ne.
Ni ɗin dai ni na cancanta, ranka ya daɗe.
Eh, za a duba, za a tura kan Allah.
Wannan duba dai ya duba dai duba.
Eh, hakika.
Eh.
Ba komai, zan duba.
Na barka lafiya.
To madalla.
Madalla. Madalla. Madalla.
Zan duba.
To madalla.
Wallahi Malam Yahuza nake ma bayani. Yanzu ga wannan wakilin namu da muka zaɓa. Shiru kake ji. Mutane idan kuka zaɓe su suka ci mulki shikenan sai su tafi sun manta da ku.
Ni na daina yin zaɓen ma.
Ku ne 'ya'yan iska.
Na da ma daina yin zaɓen.
Wa alaika Barka zuwa.
Alaikum salam. Barka da.
Kowa maganar zaɓe kuke yi.
Wallahi magana zaɓe miki suna
Ni fa da Allah zai sa ku yi kuskure ku zaɓen ko kansila ne da kun ga handama da babakere.
Kwarai.
Alƙur'an. Da sai muku ta wakilin garinmu.
To.
Allah san.
Mu dai ai addu'a da muke dai kawai wakilai na gari muke so.
Billahi lazi.
Allah ya zaba mana.
Allah ya gyara mana.
Mu ka san mu da dan lazi shine baya son jama'a. Ko? Yana nan daga wanda zai waya sun yi kora sai wanda zai waya sun yi kashe. Daga ƴan uwa har talaka ba.
Ba abin dariya ba yake.
Mu dai ba ce
Kullum jiya a yau.
Amma gyaran Allah na wuta ne.
To Allah ya zaba mana wakilai na gari.
A to wallahi gyaran Allah na wuta ne.
Ni na gina zancen na wutan nan.
Ya.
Sai ringa.
Kana raka cewar ka mutum.
Wallahi zo na. Ku gaisa dai da wa'annan gajeyi.
Barka. Na gajiya. Ai ba gajiyayyu
Ba gajiyayyu ba ne ba.
Mutumin na Tawari.
Ba su kuɗi mana da.
Tawari.
Na ce tawari dan ubanka.
Ya aka yi ba ni labari.
Ka yi ilimin boko. Ko?
Kwarai kuwa.
Ka san ƙauli ka san ba'ali.
Gadama.
To mai gari ne zai tura ni wani gari. To kuma can garin shi nasu dagacin ya mutu. Yawwa. Don haka to ni za a tura nan kai takarda. Abin da ya rubuta a takardar nan zan kama mu gyara ta. Don ni na jan hau.
Ai abin nema ya samu, kawai abin da za ka yi ka je ka kawo mana, mu kuma mu tawalɓa.
Amma wannan gari da aka masa rasuwa, wallahi za su ga canji. Wallahi tallahi sun ce anya ba wakilin ɗan lasan aka kawo musu ba. Allah ka san muna da wani wakili a ɗan lasan.
To ni to
Kullum daga yasin sai daga yasin ya kai wancan, sai yasin ya kori wancan.
Saboda neman duniya.
Mu ne nan muka gagara. Saboda ba bakin yayi a jikinmu.
To ai mu Allah ne ya ajiye mu kuma ya ce mu sakata mu wala, don haka babu wani shege. Idan duk wanda ya sa mu a gaba ba sai ya ga bayan mu ba, sai dai mu ga bayansa.
Ai shi ne Allah na nan. Saboda haka to zan kawo.
Ai kada ka kawo ta kawai, mu kawai ba mu zauna mu na kaikashe.
Kai Allah ya wani hawa da aka yi wata sallah, na dubi dokin na wakilin garinmu, na dubi ya shi wakilin garin namu, sai na ga kamar su ɗaya da dokin. Wallahi tallahi.
Allah ya baka mijin matacciya.
Ina za ka?
Yanzu zan tafi wala wala.
A koma gida za ka kai ga ka kai ilimin boko amma ba ka son wanka da wanki.
To ya za a yi to.
Allah ya taimake.
To liman, me kake gani za a yi da ƙorafin jama'a na wannan yanki da suka yi?
To ranka ya ɗaya, abin ne saka zafi waje ƙuna. Ya, amma ni ina da irin tunanina akan wannan al'amari.
To.
Wannan dagaci, ranka ya ɗaya, bayi da ɗa bayi da jika. Amma akwai wani mai unguwa a wurin wanda yake riƙe da wani ɓangaren, mutum ne mai amana, ranka ya ɗaya. Ni ina ganin abin da ya kamata a yi, mai unguwan nan a naɗa shi ya cike gurbin wannan dagaci da ya rasu, ranka ya ɗaya.
Wannan gaskiya ne. Na yarda da wannan shawara. Don haka yanzu abin da za a yi, zan rubuta takarda.
Na.
Zan aiki Ibro ya kai.
Ibro?
Eh.
Ya dace ka ranka ya Ya dace.
Yawwa. Sai ya maye gurbinsa. Eh, abin da za a yi kenan.
Ranka ya ɗaya, kuma kwana biyu na ji.
Eh, ai akwai shiri da aka yi, akwai kasan nan sai ta gargaje. Wallahi to amma abin da muka yi da shi jibi, duk abin da ake ciki za ku samu labari.
Za mu samu labari?
Eh, in Allah In Allah ya za ku samu.
To, madalla. Madalla.
To madalla.
Sai na zo ni.
To madalla.
Sai na zo ni.
To a tashi lafiya. Yawwa. Haka za a yi. Ikon Allah. Bari mu shiga daga ciki.
Ya za a yi mai gida ya fita? Ba abinci, ba wani abin da za a yi a cikin gidan nan. Bari ya shigo min na gani. Ai wallahi da sake ya za a yi ma haka? Yunwa na faman damun mutum ya zo ya aje mutane. Bari mai gidan ya dawo. Da sake gaskiya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dama kai nake jira, tsaya.
To.
Yanzu haka zaka bani a cikin gidan nan?
To dan ya haka jangina da yawwa. Dan na ga uwar hawa na zaki da duka.
Ya za a yi ka fita? Mai gida, ka san cewa baka bar komai a nan cikin gidan ba.
Ina sani. Ni fa ba na ƙarya. Ba na ƙarya, ban ni da shi, ba kuma yanda zan yi. Yeshe.
Ba ka ƙarya. To yanzu kana nufin ba abin da za ka yi kenan?
Ke dala kwata da hankali gida gara uwarci. Ni ina da ke gani talauci ya yanke. Na kusan samun sarauta nan da kike gani na.
Ciyaman ko kansila?
Duk ƴaƴana ne. Duk yarana ne. Ai duk yarana ne. Ai za a nanata. Wallahi tallahi za a nanata ta wakilin garinmu. Kai. Ai mu garin nan namu Allah ya albarkace shi. Duk ɗan da aka haifa a garin nan mai arziki ne. Amma kuma Allah ya ba mu wakili ba na gari ba. Ni dai ina roƙon Allah. Ina roƙon sarki. Martaba da Allah ya ba shi, sarkin Kano. Ina roƙon ka. Haba. Ran gai daɗe, wakilin garin mu daga iyasin ikori wannan sai yasin ka kai wancan. Ya binna na haya, ya binna na tsallake, ya binna na ƙetare. Yanzu abu ɗaya rage yi min kuma, ibi ni da adda. Wallahi tallahi mu dai ranka ya daɗe. In fa ba a yi mana sulhu da hi ba, ni ba na ta yi kenan. Wallahi. Duk wara ba ko ina su hakimi lafiya lau. Amma ta ɓangaren garinmu yana samun matsala.
Wajen wakili. Amma wakilin mu ba mu yarda da shi ba. Wakilin nan namu ɗan siyasa ne.
To yanzu me muke ciki?
A ce mulki da siyasa, mai rawani ba a siyasa. Kullum gargaɗin da sarkin Kano yake yi kenan, amma ba sa ji, amma ba komai. Wallahi wata ran sai an ɓagure wani haƙori. Ai an taɓa yi.
Allah zai kiyaye.
Amu. Atu.
Yanzu shiga mu shiga daga
Ki kwantar da hankalinki, mulki za a nanata. Ni ina mai mulki ne, in ɗan mai mulki.
To Allah ya sa.
Aha.
Allah ya sa.
Je ki ciki, je ki ciki. Je ki ciki. Ni ba tun wala da lai kai ni ba abu ɗaya ne hankali na zai tahin daren jatuma ta ya ɓaci. Amma ba wani shege ba. Wallahi tallahi sai ita bin nan za muku mu zo mu tsallaka. Wallahi tallahi. Na je zan wuce ta wani guri sai ga hayaki, na ce bari shige ta gurin gani wuta za ta kama da ni. Wallahi amma shi yana nan kullum, wallahi ka ce sai ka ce wanda ake fifita shi. Ina nan sai zuciya yake yi. Wani hawa da aka yi wata sallah, na dubi dokin nan, na dubi wakilin garinmu, na dubi dokin nan na wakilin garinmu, na ga kamar su ɗaya da dokin.
Wato Ibro, abin da ya sa na tura nake ka zo.
Na'am.
Wannan takarda ne za ka kai can garin Sandrija. Ka sami mai anguwa ka bashi. Kuma duk wani bayani da ake ciki kana yana cikin takarda.
To shikenan.
Za su yi ma bayani.
Shikenan.
Eh.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
Ya madalla.
Na gode.
To a gaida.
Sai dai ai mana addu'a, tafiya kafin ka yi ta ne ita ce da kai. Eh, to Sai ai mana addu'a ran kai daɗe.
Wannan gaskiya. To madalla. Za a yi addu'a.
Madalla.
Za a yi addu'a.
Madalla.
A dawo lafiya.
Madalla.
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 Allah kiyaye.
Na barka lafiya.
To madalla.
Eh, na barka lafiya.
Yawwa.
Eh, mun rabu lafiya.
To.
Eh, madalla.
Allah kiyaye.
Madalla.
Allah kiyaye.
Madalla.
Ai ranka ya daɗe, tafiya ta yi kyau.
Haka ne.
Ai ranka ya daɗe, tafiya ta yi kyau. Ai mu kan mutanen Sandarji ba abin da za mu ce sai dai godiya, Allah ta kara ne.
To madalla.
Da muka je mai gari ya anshe mu hannu biyu, kuma da muka ma jawabin nan ya gode, ya gode, ya ji daɗi, ya ce kullum da mu yake kwana, da mu yake tashi.
To Allah dai ka mana na kirki. Malam Nuhu, Allah sa samu na kirki. Malam Iliya, Allah sa mu samu na kirki. Inda mai gari ne yake zai turo. Ko? To in dai ya turo, Allah ya kawo mana na kirki.
Allah ya kiyaye ka dagacin dagacoci. Eh, ka gagare su sun saurara maka. Dole a barka ya dace da kai, ga mu ga babban dagacin da aka naɗa. Eh, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri, sharrin aljan, sharrin mutum tsautsayin dare da na rana. Allah ya kiyaye ka dagacin dagatawa. Sabon dagaci wanda aka naɗa, Allah ya kiyaye ka daga sharrin masu sharri, sharrin mutum, sharrin aljan.
Yanzu kake tafe?
Kai ne mai unguwa ko?
Ni ne mai unguwa ranka. To madalla.
Ya gari?
Alhamdulillah ranka.
Madalla.
Alhamdulillah.
Kai, mun sha tafiya.
San da zuwa.
Ina shi kansa mai unguwa?
Ga nan ranka daɗe.
An ɗan dai ilimi ko?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
In an karanta sai a yi musu bayani.
Haka yake ranka daɗe. Haka yake. Ke ranka daɗe. Haka yake. Wannan shine sabon dagacin da mai gari ya aiko. Ranka daɗe. Muna godiya.
To abin da ya sa na ce muku bayani.
Na'am.
Ni na ba bayanin ina son a tara min talaka don in su ji jawabi na ko?
Yana so za a tara masa talakawa zai yi bayani.
Ana ji na ko?
Ina jin karan gare ne, ƙwarai kuwa.
Daga zuwa na ɗauka za ka yi min wani abu.
Wai wani labari kuma? Labarai da yawa an gaya.
Yanzu an naɗo sabon dagaci.
Kwarai.
Fi sabilillahi mu addu'a mu kar ki zamanto irin wancan. Ka duba wancan fan da ya azabtar da mu ba.
Dan iska ba?
Shine wancan, shine wannan, shine wannan. Eh, saboda Allah da Annabi, yanzu abin da nake so guda ɗaya shine kar a kasance ya zama mai hali irin wancan.
Ka gani in banda ya sai gidajen mutane da gonakin mutane ba abin da ya sa a gaba.
Yanzu Alhaji Haruna haka abin nan zai.
Malam Tanima, ni abin da yake bani mamaki.
Na'am.
Yanzu kana gani kawowa wannan mai gari da aka yi a wannan yanki namu zai tabbatar mana da wani abu? Ka duba fa yanda yanayin rayuwar da take tafiya.
Duk wanda aka kawo ya handame mana filaye, ya ƙwace mana gidaje, yayi wannan yayi wannan yayi kaka gida. Rayuwar nan za ta yi a haka.
To yanzu me maganin abu?
Maganin abin yi addu'a.
Shi ne kawai.
Allah ya sa an kama na alheri.
Amin.
Allah ya sa kuma wanda zai dube mu ne da idan rahama.
Shi ne bayani.
Yawwa, a gaya masa abin da ya dace, mana abin da ya dace.
Shi ne.
Talakawa.
Amma ka ga mutum daga ya zo maimakon ya mana aiki ga matsalar da take.
Salamu alaikum. Abin da yasa na ce a tara ku don in muku bayani na. Saboda kun samu dama kun miƙe kun sakata kun bararraje. Hankalin kowa kwanta. Saboda ba a takura muku. Saboda tsohon sarki wanda ya rasu mutum ne kamar irin su Baba Yaro, su Allah Shehu Aliyu Haɗe su da Aliyu Guduba. Ana jina da kyau.
Muna jin karan kai.
Tunda su wayannan mutanen da na lissafa mutane ne masu adalci, mai sanin ya kamata, mai yakana. Su irin su Badar mai Kilamis. To ni ba haka nake ba, ni ban da imani. Babu shi. Billahi azimu kun ji na rantsi. Ana ji na ai. Ana ji na ai.
Muna jin karan kai.
Haraji da ba a biya ba daga shekara 15 abin da ya kawo yanzu sai an yi lissafi an biya ni.
Haka za a yi ranka daɗe.
Haka za a yi.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Kuma muna daɗa gargaɗin jama'a cewa mace ko ciki ne da ita sai an biya wa wannan ɗan cikin nata haraji.
Sai an yi lissafi ma cikinsa wata nawa.
Ranka daɗe ba afuwa.
Kai.
Tuba muke ranka daɗe, tuba muke. Tuba muke ranka daɗe, tuba nake.
Ai ana ji na ko?
Tuba muke
Ana ji na ko? Wannan abin da zai muku in adalci ne muku, ina son kwatanta muku da irin kun san an ce abin da ka koyo shi za ka koyar. To wannan na koyo ne a wajen wakilin garinmu. Zan takura muku, zan kuntata muku, zan kuma cizguna muku. Wannan abu ne daga na koyo ne a wajen wakilin garinmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ni ne inna lillahi wa inna ilaihi
Allah ya baka nasara.
Allah baka nasara.
Kuma zan rinka zuba muku yasin akai akai.
Allah baka nasara.
Wanda zai mutu ya mutu, wanda zai haye ya haye, wanda za mu yi ta gwagwagwa da shi ya yi.
Tuba muke ranka daɗe.
Allah baka nasara.
Wannan tirenin ne daga wajen wakilin garinmu.
Ina kenan garin na kuran ka daɗe?
A wara yake.
Tuba muke ranka daɗe.
Saboda mu duniya kawai muka sha a gaba.
Allah ya baka nasara.
Allah baka nasara.
Abuwa dai muke.
Allah baka nasara.
Kuma billahi la'azimu.
Allah baka nasara.
Ina fulanin garin?
Ga ranka daɗe.
Ga sunan ranka.
Idan na ga saniya a jeji tana cin ciyawa, sai an biya ni jangali. Jangali kan jangali.
To Allah baka.
Zuwa nan da wada Aliyu Gudu da Alai Shehu Aliyu Hadeja da Baba ya duk mutane ne masu adalci kuma masu son jama'a, masu jan jama'a jikinsu. To ni ba haka nake ba. Ba haka nake ba. Billahi al'azim alquran kun ji na rantse wallahi tallahi. Dama an manta da haraji sai an biya. Daga shekara 15 abin da ya kawo yanzu sai an yi lissafi kowa ya biya. Kuma wannan rainin da ake yi daga nesa, daga nesa idan mutum ya hango ni to ya tsuguna a gurin, ni ne a gurin. Kai ko rufe ido kai ka ganna a zuciyarka ka kiyasta ni, to ka kwanta a gurin kai ta gaida ni, ni ne.
Haka za a yi ranka daɗe.
Ni ne.
Ranka daɗe za a yi haka.
Nasara.
Allah baka nasara.
Kuma karɓar haraji wanda za a bai haraji. Mai sana'a.
Allah kiyaye ka.
Saba bread. Kun ga wannan? Wannan? Saba kenan wannan. Ku kalle sosai ga hinan saba kenan. Billahi la ilaha. Kusan in aka matsa biredi ya yake yi? Ba hakan ya matsa mutum.
In ya niyya ina ji, in ya hargitse kuma baya ji. Kai wani zama in ya dame ko magana ma baya ji.
Tuba muke ranka. Tuba muke ranka.
Saboda haka a je a tashi.
Ba
Ba ₦20 na gurin in babu ka ci ubanka. Babu da ke nan. Babu da ke nan dole. Sunkuya, sunkuya. Ai, akan ta to, kuma da ₦10 a kawo, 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 kawo. A zo, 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 zo. Tashi, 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 tashi. To, kwana da kai tafi. Tafi, ka ₦20.
20 za ka bada.
To, tashi, tashi. Dole da ₦20.
Kai ma babu.
To, tafi, tafi. Babu ₦20.
A dinga biya mana babu.
Ba ₦20 ne. Babu. Ku tafi mana. Bari ne.
Mu tare a rayuwa.
Bada, bada, bada.
Shawara ma. Wani yake amana a wannan Haruna abunan su ma'aikaci ne da gwamnati nake son ƙoƙari nan ga yan taimako ma suna dan abun nan.
Ai abin da nake nuna ma aikin gwamnatin namu ma a da gafe muke. In ba dai wannan watan ba dai gashi ne.
To ai shine.
Bangaren namu ma muna dan samun ma mutane su aikin gwamnati. Komai a da.
In ma uwar mushkila kuke sha ba mu.
Ya ba sallama ba komai shi kiransa.
Mu gada ba haihuwar ɗa namiji. Kawai halaji za ku ba mu.
A hankali. Yalla bai mana bayani
Ba faɗa bane.
Halaji ne da na da baya na can baya.
To.
Da na yanzu.
To.
Da na gaba da zai zo.
To.
To kowa ya tabbatar da cewa ya bayar.
To ai ni ban fuskanta ba. Yalla bai ai mana bayani cikakke.
Ina jin kuna da labarin sabon dagaci da aka kawo.
Warre ma kuwa.
Bayan wancan yaron su.
Eh.
Saboda haka shine ya wakilta mu ne masu karɓar haraji.
Na'am.
Kuma a dokar mu da muke karɓar haraji shine idan mutum yana da gida, mukan sa gidan shi a kasuwa bi biya haraji ba kenan.
Eh. Eh.
Mu sa gidan ganye a kasuwa, saboda haka mu sai da gidan, mu ɗauki kuɗin mu na haraji.
Eh. Na'am.
Mu ba shi rago kuɗin shi.
Eh.
Muna da iko da gidan shi. Idan kuma muka mutum a titi ne ba shi da gida, mukan sa mai ganye.
Eh. Shi kansa mutumin?
Kansa mutumin.
To.
Cinikin bai ya dawo.
A matsayin mutumin sai da in muka siyar da shi, mukan ba 'yan uwan shi rago kuɗin su, shi kuma sauran kuɗin mu ɗiba namu ne haraji.
Na'am.
So aka sai ku ba mu kuɗin harajin ku.
A'a, kai baka ja da hukuma ba.
To muna ji.
A yi haƙuri dai yanzu mun ji za mu biya.
Ba mu san shi ba, ba wani abu.
A da bai haƙuri za Ba mu fita ma'aikaci.
Ba mu fita kasuwa ba. Kuma wannan
Yawa.
Haka ne.
Ai mana afuwa. An jima sai a da.
Allah kuma abin da na gani.
Ba mun ce ba mu yadda ba.
Ya sunanka?
Ni sunana mana Haruna, ai sunana mana Tani Mulaki.
Malam Tani, kai ya sunanka?
Karfe nawa za mu je?
A hankali a gaban mutum. Kowa ya san kasuwa ai an da
A ni san Haruna nake.
Ina gunga jini ne shi.
Don gajiyayyu. Ba mutum.
Ma'aikacin gwamnati.
Saboda haka mun rubuta.
Ba ta shafe mu ba. Allah ya sa agogo ne shi.
Za mu dawo an jama karɓar kuɗin.
To Allah kiyaye.
Harajin mu.
To Allah ya taimaka.
Kuma kamar da muka muku bayani mukan sa mutum ganye. Da kuma kowanne mun gan ku a titi ne. To haka.
Duk muna da gidaje.
Kuma mu ne wakilan da aka turo na karɓar haraji. Shi wannan shine mai sana'a.
To sunansa kenan mai sana'a.
Sana'a ni kuma sana'a saba biredi.
Eh hakika.
Sha babu yayi ba.
Eh a duniya ne wannan.
To haka za mu zo mu same ku a nan.
An sha.
Yanzu nan ko kuma mu koma.
A mu je can gurin mu zo mu tafi.
A gara filan ɗin. Filan ɗin ba. Cinikin bai ya dawo.
Al'amari haka ne faru. Mun rabu da masifa kuma a shi wata masifa ce take ba.
Gara wancan bala'in ma.
Tare a
Wallahi gara wancan bala'in.
Wancan ma an siyar ana samun wani abu a wani abu.
Eh.
Amma wannan kuma ka ji haka ne.
Ban da kuɗi ba kan shi ba da haka ba da sai ba mu samu mu kai shi asibiti.
Wato in baka wallahi in baka labari wallahi haka nan. Na biyo mata wajen abokina ko zan samu a zo a hada a miƙa shi asibiti. To babu gidana haka na fito ko naira ba fito da shi.
Ko sisi?
Babu gidan babu waje babu. Kai.
To yanzu wannan rashin lafiya tasa.
Kai amma ba shaurarawa kwata kwata.
To yanzu gashi wannan dan uwa namu wannan
Kai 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 uban rashin lafiyar. Wallahi tallahi ko asibitin Murtala ne wallahi sai an biya masa halaji. Kai ni fa tun da wana wanda muke uba ɗaya da shi babu irin taimakon da baya min kamar shi ya haife ni sai da na sa shi a gaba ya biya halajin nan to uban waye ko ba zai biya halaji ba.
To abin da muke so da ku Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ku yi mana rai. Wannan mu samu mu kai shi asibiti a samu lafiyarsa. In ya so sai ku sa mana lokacin da za mu zo sai ku zo sai mu ba ku. Dan Allah ku taimaka mana.
Ya mutu? A'a. To ko ya mutu sai an biya mai haraji. Akwai harajin, akwai takardar gawa, in ya mutu ana biyan haraji. Ka gane? Akwai kuma na mara lafiya, idan rashin lafiya yake yi aka mai rangwame a ba shi takarda daban a rubuta sunan shi da abu da abin da biya na haraji. So haka dole sai an biya.
Yalla bai hadda gawa ma?
Kwarai da gaske.
To, ai kasha ta Allah ce ike baiwa hukuma alo. To shi mara lafiya ta ubanci, wai wanda ya mutunta ubansa sai kashar da ba zai biya abin ne shi a ciki ba. Shikenan tun da ba za ku biya ba yanzu. Allah ya tsinewa mara lafiya albarka, kawai mu je, Allah ya isa. Mu je.
Kaji ba? To yanzu gawa ma? Hadda gawa yanzu?
La haula wala quwwata.
Allah ya taimake ka. Wato abin da yake tafa da ni, wannan yarinya budurwa ta ce. Ina son ta tana sona.
Na'am.
To kuma ƴaƴan da iyayenta suke nema su yi mata auren dole.
Na'am.
Suna so su haɗa ta da wani. Kuma ranka yadda ina son ta tana sona shine bisa adalci naka.
Na'am.
Na zo a duba wannan magana kuma iyayenta za a kirawo sai a kira a ja musu kunne.
To ka san ba ta dace da kai ba dama. Ni ba zama adalci ba, ni ba Alhaji Tasiru Mashi ba ne. Shi ne uwar adalci. Alhaji Tasiru Mashi. Ba ta ci, kai la kai. Tafi tafi.
A tashi lafiya.
Allah ya ta. Yau ta dace da kai. Ke ga ke mai haƙuri ba hiri. Ban taɓa ganin haƙuri ba, wannan ina wannan ina.
Bisa adalci da kyautata izo a taimaka masa, a yi masa adalci. Ranka daɗe kuma a faɗi wannan hukunci haka.
Saboda haka za ka koya min mulki.
To ranka daɗe, tuba nake.
Za ka koya min mulki.
Tuba nake ranka daɗe.
Tuba nake. Za ka Mai unguwa.
Tuba nake ranka daɗe. Na tuba Na tuba ranka daɗe.
Mai unguwa. Na ce mai unguwa.
Na tuba ranka daɗe.
Kai ne mai unguwa ko?
Ni ne ranka daɗe.
To na kwaɓe ka. Na kwaɓe ka.
Na tuba ranka daɗe.
Kai ne mai unguwa.
Na tuba ranka daɗe.
Kai ne mai unguwa.
Na tuba ranka Tuba nake ranka daɗe.
Kuma wannan ka tattara min tafi da shi.
Na tuba ranka daɗe.
An tube ka.
Ba tuba na. Ka tuba wa Allah.
Allah ya kiyaye ka.
Yake na
Allah ya kiyaye ka. Ga ranka ya daɗe, wannan abu da ake an yi daidai, an yi adalci.
Ah, mai unguwa.
Allah ya taimake ka.
Mai unguwa.
Allah ya taimake ka.
Mai unguwa.
Allah ya taimake ka, Allah ya kiyaye ka.
A kai min
A kai. Zo mu shiga ke ciki.
Shiga da ita nan babban ɗaki.
Babban ɗaki na farko kenan.
Eh. Yawwa. Yawwa, to ni ma bari in bi baya.
Shi yasa kuka ba ko da wuri ma ba mu samu mu zo ba ga rana.
Shiga asibitin nan.
Sannan ta
Ce ta kawo haka.
Kusa da ni ina fa da aure.
Mu da goron ma muke tafiya kalewar aure.
Yi musu bayani.
Yanzu dai daga ina kuke?
Yanzu mun je asibiti. Mun tambayi mijin ya ba mu asibiti awo. Awo muka je.
Eh, alhamdulillah, awon na ciki.
Eh.
To, za a biya wa yanzu ɗan cikin naki harajinsa.
Haraji kuma wanne iri?
Haraji dai da ake na ka'ida.
To.
Yi mishi bayani kai.
Ke, kuna da labarin an kasa ba lokaci?
Mun ji,
To in ba ku sani ba za a gaya muku.
Eh, muna da labari.
To shine ce a dinka karɓar kuɗin haraji a gurin ku maza da mata. Ina
Kuma sai aka ce ku tara mata.
Gaba ɗaya aikin ba mutunci a kai.
Ina so in tambaye ku, wai ku da kuke cewa ma an kama sabon dagacin nan an kama shi ne garin nan da ya arziki da talaka. Saboda ni ban taɓa ganin inda aka ce mace mai ciki da tsoho da yaro sai ya biya haraji ba.
Wannan rashin kunya ce fa yake faɗo wannan magana a gaban mu, mu wakilin karɓar haraji.
Da Allah dakata, da a tura ta wannan. In ba za ku ba mu kuɗin nan ba kawai za mu tafi da ku gurin dagacin nan.
Mu tafi mana. A tafi idan mun je ya saka mu a kwalba a kwalaba.
Mu
Mu je, mu wuce mu je mu je.
Za ki zo wai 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 mata aure ce ke. Fuska uwa an yi gobara.
Za ka dan ba ko tun a zo a ce tafiya uwa kai ki ce
Baba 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 baba.
Lafiya.
Yanzu nan na ga su umma wakilan dagaji sun kama su sun biya kuɗin haraji sun tafi da su.
Umma da ita haya kishata.
Lu gaba ɗaya.
Yanzu hakan ma yanzu wato su ma sai ba ƙyale su ba, su ma sai sun biya harajin.
Yanzu suna ina? Suna can gidan dakaci. Saboda haka bara an saurin tafi can gidan dakacin. Suna can ko? Bara an tafi gidan dakaci.
Wato gaskiya mun ebo ruwan dafa kanmu. Saboda wannan azzalumin dagaci da aka kawo mana ya addabi kowa. Kowa kuka yake da shi a garin nan.
To wannan magana taka haka ne, gaskiya ne. Kaga muna da mai unguwarmu mai adalci, amma ya tashi ya je ya ɗauko ɗan barandansa. Wasu suna nan suna cin karansu babu baka. Ba yadda za mu ya komai.
Allah shi zai mana maganin wannan.
Gaskiya ne.
Amma babban tashin hankali, kana da gidanka, an sai da gidanka. Yanzu ma wai yanzu wata shawara ma ake, ko kuma abubuwan ma wai da ake ma cewa wai idan ma baka biya haraji ba za a dora ma ganye ma a sai da kai.
Eh, haka na ji.
Ka san ƙarshen zalunci kenan.
Wallahi ce maganin komai. Amma koma ga Allah duk komai sai ga ya zama da sauƙi.
Allahu akbar.
Wallahi.
Amma wannan sai Allah.
Gaskiya. Gaskiya. Allah ya mana magani.
Mai sana'a.
Yanke daɗe.
Dama ina son ganin ka. Ina zuwa yanzu?
Wallahi zan dan fita haka.
Kai wannan mulki gaskiya kuna shala.
To ai kin san idan kiɗa ya canja, sai rawa ma ta canja.
A dole gashi yanzu kana shigan manyan kara?
Wallahi.
Ba kaman da ba.
Wallahi.
Gaskiya mulkin na yanzu.
Saboda haka yanzu abin da nake so da ke, ke ma kin zama ciya lady. Saboda yanzu duk wata mace da kika sani a garin nan a ƙarƙashin ki take. In kankara take siyarwa, in ɗinki take yi, idan ruwan sanyi take siyarwa, in ruwa ne ɗin naira naira ta shakulla ko shaƙa take yi, sai an rinka fitan miki da harajin ki.
Mai sana'a, gaskiya ka zo da shawara, amma ya baka gaya min tuntuni ba?
To kin san abin ne, sabgogi ne suka yi min yawa, amma ina sane da abin a cikin kwakwalwata. Saboda haka ni zan wuce yanzu, saboda zan je gurin Adanani Maloniya.
Mutanen garin nan ya kamata a daɗa sanar da su. Ko ba gaskiya ba? A kwanan dawa, kowane kwanan dawa ɗaya ina da haraji a ciki. Kowane kwanan dawa guda ɗaya ina da haraji a ciki. Hatta kan abincin an gama, duk wanda ya yi loma ta wuce 5 to ya haura haraji, ya shiga cikin haraji. Ya.